Musulmi, duk darajar mai daraja ka tsai da shi a darajar shi, amma kaka kai shi darajar Allah. Kana kai shi darajar Allah, ka zama kafiri. Yasa ranar alkiyama in Allah ya tashi domin adalci ya bayyana, sai ya jawo Annabi Isa ya ce: "A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su ɗauke ka kai da uwarka su mai da ku alloli gani?" A'a zai ce? Ba a'a zai ce ba. Zai fara ne da cewa subhanak. Kaga kalmar tauhidi tukuna yanzu wannan kawai ta wanke shi. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Wannan kawai ta wanke shi. Sai ce: ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ai ban isa in faɗi abin da ban da yanci a kai ba. In kuntu qultuhu, to amma in na faɗi, qad alimta, ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kaga fa Annabi Isa yana ta tabbatar da tauhidi ne, shine amsar. Kai ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke zuciyarka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Allah, kai ne masanin gaibi. Wannan fa Allah zai yi ne tabkitan lin nasara, dan Allah ya kaskanta Kiristoci, ya kunyata su, ya tona asirinsu. Ga wanda kuka bautawa kuke ce mishi Allah ɗin, gashi yanzu yana cewa tsarki ya tabbata gare ni. Saboda haka jama'a, wallahi tallahi, kowa ya taka tsantsan. Duk mai daraja ka bashi darajar shi. Kuma mai Allah ya ce? Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah wala almala'ikatul muqarrabun. Mala'ikun nan da ke kusa da Allah da Isa Almasihu ba za su yi kyama a ce musu bayin Allah ba, dan daraja ce. Allah bai so ka ba, ba za ka taɓa zama bawan shi ba. To amma matsalar ɗan adam ita ce fa wannan karatun da ake kullum. Ɗan adam zangayi da guluwi, ƙetare wuri, shi yake rikita shi. Sai ya ga cewa a'a, to ni bawan Allah, Isa ma bawan Allah. A'a, yo ai a cikin bautar akwai tafawuti, wani ya fi wani. Yanzu kurtu na soja mai sunan shi soja, field marshal mai sunan soja, amma an tafi daraja fa. Saboda haka matsalar da take damun mutane suke yin shirka shine sai yayi tunanin cewa a yanzu kamar Annabi Muhammadu a ce iyakar shi bawa. Eh, har Allah da wannan ya kira shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid haram. Annabi ya ce daga cikin sunayen da Allah ya kira shi waɗanda suka fi mai komai daɗi, da Allah ya rinka kiran shi bawan shi a cikin Alkur'ani. Bawa daraja ce, amma sai wani ya ga ya za a ce wa Annabi bawan Allah? Ai ya wuce nan. A bai wuce nan ba. Idan ya wuce nan to Allah zai zama, to in ko ya zama Allah to ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Duk wanda ka gani tunda dan haka ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kowa zai zo wurin Allah ne, a sama yake ko a ƙasa, a matsayin bawa zai zo. Don haka kowa bawa ne, ba wani mukami da zai samu har abada ya taɓa wuce bawa. Don in ya wuce bawa kuma al'amari ya lalace. Domin Ubangiji da ake wa bautar ƙwaya ɗaya ne. To duk wanda ya wuce bawa to ba wani mukami sai wannan, to kuma ba zai kai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam yake cewa famin aqbahi tashbih, na daga cikin mafi munin kamantawa da bawa zai kamanta Allah da abokan halitta, tashbihu hadha al-ajiz al-faqir bizat, kamanta wannan gazajje talaka mabukaci wanda ike tun a zatin shi na asali mabukaci ne, gazajje ne, kamanta shi bil qadir al ghani bizat, da wanda yake tun a zatin shi shi kuma mai iko ne, wadatacce ne tun a zatin shi. Ka duba irin wannan karo, wannan tinka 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 tun haka ike, fakiri ne, gazajje ne, marashi ne, mabukaci ne, mu kenan. Shi kuma Allah mahalicci cikakke ne akan komai, wadatacce ne kuma mai iko ne. To na daga cikin mafi munin kamantawa ka kamanta irin wannan gajiyayye galabaitacce mabukaci da wannan wanda yake kammalalle, wanda yake mai iko tun a zatin shi.
Malam ya ce wannan na daga cikin mafi munin kamantawa. Wa min khasa'is ilahiyya, har wayo yana daga cikin darajojin da uluhiyya, wato bautar Allah tsantsa, ta siffantu da su, alkamalul mutlaq, cika, cika kuma sakakkiyar cika, cika mutlaqa. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki na daga cikin siffofin shi shine komai nashi cikakke ne, kuma cikakke kawai kai tsaye, babu cewa sai dai. Min jami'il wujuhi, ta dukkan fuskoki, allazi la naqsa fihi bi wajhin min alwujuhi, wadda yake babu wata fuska daga cikin fuskoki da za a ce Allah na da naƙasa. To wannan na daga cikin khasa'is, darajojin da Allah yake bantu da su. Wa zalika, to kaga tunda kuwa haka ne ko kuma haka abin yake, yujibu an takuna al-ibadatu kulluha lahu wahdahu. To wajibi ne kenan bauta gaba ɗayanta ta zama shi ake wa. Wata'azimu, hakanan ganin girma, wal ijlal, da kambamawa, wal khashiya, da jin tsoro, wad du'a, da addu'a, wal raja'u, da ƙauna ko fatan wata buƙata ta biyu, wal inaba, da komawa, wat tauba, da tuba, wat tawakkul, da dogaro, wal isti'ana, da kuma neman taimako, wa ghayatu dhilli ma'a ghayatil hub, da kuma kaiwa matuƙa wajen ƙasƙantuwa tare da kaiwa matuƙa wajen soyayya. Kullu zalika, duk waɗannan gaba ɗaya Allah kaɗai ya cancance su, aƙalan wa shar'an, a hankalce da a shar'ance, wa fitratan, da kuma dukkanin wani lafiyayyen tunani, an ya kuna lahu wahdahu, dukkan wannan ya tabbatar da Allah kaɗai ya cancanta, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko?